Karsashi, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda har za mu kwanta kenan sai da safe. Yana faɗin hakan ya kashe wayar tasa. Kai Isman ya girgiza tun da ranar ya fahimci da akwai abin da suke shiryawa a tsakaninsu. Zama ya bakin gado yana faɗin, na gare yanzu da kafata nake tafiya, babu abin da zai gagare ni. Idan ina buƙatar wani abu zan yi da kaina. A littafin da ya gabata a wurin ne ake yin dabar dan ake amma ake cewa ana to tun da ban iya faɗa ma ba sai in bar ku haka ba. A wurin da muka dakata yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shiru Abdulrashid ya yi, bai yi magana ba, sai lumshe idanuwansa da ya yi kamar ma mai yin bacci. Tsaki ya ja ya ƙara gyara kwanciyarsa, sai kuma ma ya miƙe ya fita kawai a ɗakin. Yana fita ya hango ta tana shiga kicin, tana cikin neman abin da za ta ci ta ji an rungumo ta ta baya. Ai da sauri ta waigo za ta yi magana, ya yi saurin toshe mata baki da tafin hannunsa. Ya janyo hannuwanta suka yi waje. Wani bedroom ɗin da ke gefen kicin ɗin ya shige da ita yana mai tokare ƙofar ya rufe. Ido ta waro ta ce, me hakan? Dan Allah ka buɗe min ƙofa na fita. Janyo ta jikinsa yayi yana faɗin, wai tun ɗazun ma sai wani kumbura kike saboda ina gaisawa da abokaina ko? Wai kishi kike dan taɓa jikina da ake? Ko so na kika fara ne? Eh? Yayi maganar yana ɗaga mata gira alamar tambayanta. Ture shi ta shiga yi tana faɗin, Allah ya sauwaƙa, har gobe tsanarka na cikin raina. Me zan yi da gurgu? Kai fa yanzu gurgu ne. Me zan yi da gurgu? Ko zan so? Ai ba zan so gurgu ba. Wani murmushi mai sauti ya sake, kana ya sunkwace ta ya yi gado da ita. Ya dire ta kan gado, ya bi jikinta ya danne ta yana faɗin, gurgu ko? Gurgu ko? To bari na yi miki abin da masu kafar ma sai an tona ake samun irin su. Tuni ya zare rigar jikin ta shiga shafa ta da kisan ɗinta ta ko'ina, lungu da saƙo ba inda ya bari. Nan da nan ya birkice ya birkita ta. Dukkanin su numfashi kawai suke fiddawa a matuƙar haukace. Ya zaro harshensa ya sanya a cikin asalin abun nan nata. Ya fara juya harshensa a ciki yana tafiyar da shi cikin salo na ƙwarewa. Nan da nan ya fitar da ita hayyacin ta, gigita ta, ya haukata tunanin ta, ya haugitsa ta. Ya haye kanta ya mata rumfa. Har jikinsa na rawa ya shige ta. Rumtse idanuwa ta yi, sai kuma a hannu a hankali ta shiga buɗe idanuwan nata, jin ba ta jin abin da take zato, wato zafi, kamar yadda ta saba ji a lokuta baya, domin ta riga ta sadakar cewa da zaran ya wuce kawai za ta ji ta ji azaba, amma yanzu ina, sai akasin haka. Wani daɗi daɗi garɗi garɗi ta ji yana ɗan taso mata a hankali sanda ya fara ma kaiwa a kawowa, ya fara zuwa da sama da dawowa ƙasa. Ido ya ɗaya ya kashe mata, ta yi saurin mai da idanuwanta kawai ta lumshe su cikin wani salo. Wani irin sauti ya ja tare da faɗin, "Oh Allah, wayyo, open your eyes, oh my God." Ƙanƙame idanuwanta ta ɗanyi, ya kawo bakinsa saitin kunninta cikin wani irin fitinanniyar murya ya ce, ya akwai daɗi ko? Ture shi ta shiga yi tana tana ta shushure ƙafafuwanta. Oh my God, oh oh, ya kuma faɗa yadda take jujjuya jikinta ba ƙaramin armashi yake ƙarawa abun ba. Ga wani irin daɗi na musamman da ke ratsa shi. Sai da tafiyar nashi ta yi nisa zuwa lokacin ta fara jin zafi. Nan ta shiga ture shi tana faɗin ita kan ma ya ƙyale ta ya rabu da ita. Sai da ya kai inda yake son kaiwa kafin nan ya sulale kanta yana mai da numfarfashi. Kana yi miƙe ɗago ta ya janyo hannuwanta yana faɗin, ƙwaya tashi mu je ki yi min wanka. Aikin san dai kan ban warke ba kika biyo ni ɗaki ko? Idan ma ƙafar nan ta samu matsala zaki wasu abu bayani, domin ni ban warke ba kuma kika zo kika saka ni na aikata. Babu abun da zai hana ni in gaya musu gaskiya, ke ce kika hana ƙafa ta warkewa. Haba, ai ido ta waro ta ce, ni na biyo ka ɗaki ma ka ce ko? Yes, ke ce mana. Ƙwaya mu je. Ya janyo ta suka shiga bayi, tana turjewa da faɗin ina ba za ta je ba, ita ba za ta je ba, ba za ta je bayi da shi ba. Ganin za ta bashi matsala ya kinkime ta sai cikin bathtub, shi ma ya shiga yana kunna musu ruwa yana zuba musu a kansu. Zabura ta yi jin yatsarsa yana ƙoƙarin shiga cikin abun nan nata. Ai babu yawa babu edit. Yana juya yatsar a ciki yana wani kulle abun nan, yana kulle idanuwa, yana wani abun nan, sai tattaɓawa kawai yake. Ai da sauri ta yunƙura. Wani irin sauti ya sake da yatsar ta fice daga ciki. Fuska ta kwaɓe tana ƙoƙarin janyo tawul ta ɗaura. Ya ce, ke wanka fa. Yi min fa zaki, ai kin san dai kan bani da lafiya ko? Baki ta murguɗa masa tana ƙoƙarin ɗaura tawul ɗin. Ya fisge ya maida shi ya jefar. Dan Allah ni ka rabu da ni.
Ido ya zuba mata sannan ya ce, "Oya, yi min wanka ki tafi, tunda dai ke kin jiƙa wa Abdulrashid aiki. Idan na kasa dole shi zai zo yi min." Kin miƙewa ta yi sai cewa ta yi, "Ka fita tukun." "Babu inda zani, sai dai kan in mu kwana a haka." Ganin da gaske yake ba fitan zai yi ba, ga dare yana daɗa yi, dole ma ta miƙe tana ƙunƙuni ta shiga tsarkake jikinta. Cike da jin kunya idanuwa ta rufe gam tana yin komai idanuwanta a rufe. Shi ko kafe ta da ido kawai yayi yayin da wani muguwar sha'awar take ƙara daɗa taso masa. Yadda take motsa jikinta gabaki ɗaya ilahirin albarkatun jikinta motsawa suke, babu inda suke tsaye. Mazaunanta ya shafo yana wani lumshe idanuwa cikin salo na jin daɗi. Jin yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa, da sauri ta matsa gefe ta ƙarasa wankan ta janyo tawul ta ɗaura. Ta fice da sauri ganin yadda gaba ɗaya kuma birkice mata gabaki ɗaya. Ai da sauri ta maida kayanta ta fito cikin sanda ta wuce ɗaki da suke kwana a ciki. A hankali ta tura ƙofa. Wani irin waro idanuwa ta yi ganin Ummi tsaye riƙe da Khalil tana ta jijjiga shi alamar ya daɗe da tashi yana kuka. Ummi ta ce, "Yauwa, taho ki bashi mama, tun ɗazun ma ya tashi sai buɗe baki yake kamar zai cinye ni." Wani irin matsananciyar kunya ne lulluɓe ta. A hankali take ɗaga ƙafa tana jin ina ma a ce ƙasa ta tsage kawai ta shiga ciki tsabar kunya. Ummi wayayyar mace ce, ko komai ma bata nuna ba sai ci gaba da faɗin, "Karɓe shi kar ya tada musu, ya tada masu bacci da wannan bakin nashi mai son kuka." Kanta a ƙasa bata yadda ta haɗa idanuwa da Ummi ba ta karɓe shi, domin ta riga ta san Ummi ta san me aka yi kawai, ba ma sai an yi magana ba. Ummi ta koma ta kwanta bata ƙara yin wani abu ba, ta fahimci kunyarta da ke tare da ita, shi yasa ma bata ma ƙara nuna alamar bari ta ƙara taya ta daga wani abu ba. A hankali ta matsa can kuryar gado ta kwanta, ranta na faɗin Esman ya cuce ta, ya gama da ita, ya kunyatar da ita a gaban Ummi. Ko da Esman ya koma ɗaki yana kwanciya, Abdulrashid da tun shigowarsa ya farka daga baccin da bai jima ma da fara yin sa ba. Ya ce, "Bro, wai har yanzu baka yi bacci ba? Ka bi a hankali da kafar ka fa. Ka bi a hankali da kafar ka fa. Kai ma fa ka san kafar nan taka fa sai ka bi a hankali tukun zaka warke ba. Kai, kishin ruwa nake ji shine na je na sha ruwa." Yayi maganar yana gyara kwanciyarsa. Kai Abdulrashid ya girgiza a ƙasar ransa ya ce, "A ƙwarai kuwa ka ƙori kishin ruwanka na awa nawa kai kana abu ɗaya. Wato duk shirin mu ma ya tashi a banza kenan. Sai ya fama kafar ya maida mana aiki baya, mu zama mu masu zaman jinya." A fili kuwa cewa yi, "Akwai ruwa fa a cikin firij a bedroom ɗin nan. Babu sanyi ai, me ya saka baka kunna firij ɗin ba? Ka daina cika min kunne, zan yi bacci, bana son surutu." Kai Abdulrashid ya jinjina a hankali ya ce, "Dole ma mu sake shiri wannan, ai dai bata shiryu ba kan, tunda da zai iya fita ya je ya jawo abinsa gefe." Washe gari haka ta shiga gaba gaba ɗaya ta ma kasa sakewa, ganin haka yasa Ummin daɗa janta a jiki, bata bata damar ta ji kunya sosai sosai ba, wato bata ba mu kunyan tasiri inda zai yi tasarto a jikinta ba. Tun da sassafe Sagir ya zo don ya kira Abdulrashid ya sanar masa da plan ɗinsu bai yi aiki ba. Har dare Sagir yana gidan sai da ya ɗan fita ya dawo, sai su keɓe da Abdulrashid suna magana sakin tsakaninsu, idan suka ga Isman ɗin sai su yi shiru. Da daddare bayan sun yi sallar isha suna tare a falo dukkaninsu har da Sidra. Sagir na lura da irin kallon da Isman yake aika mata. Da ido suka yi magana da Abdulrashid sai ya miƙe ya shiga bedroom ɗin kusa da kicin ɗin ya kwanta. Isman ya bi bayansa da kallo. Ana daɗa watsewa ana ta tafiya kwanciya, Sidra da Ummi ma suka tafi nasu ɗakin. Sagir ya miƙe shiga ɗakin Isman ya kwanta. Yana shiga ba da jimawa ba shi ma ya biyo shi. Ganin Sagir ya a kwance ya ce, "Wai ba za ka tafi ba ne?" "Eh, a nan zan kwana." Sagir ya yi maganar yana gyara kwanciyarsa. Bai ce masa komai ba, ya yi gefen gado kawai ya yi kwanciyarsa. Wai sai ɗaga kira lambar Sidra, tana ganin kiran ta ƙi ɗagawa hankalinta kwance. Ya yi ta kira har sau biyar sai da Ummi ta ce, "Wa ke kiran ki haka Sidra, ki ɗaga mana." Bata ce komai ba ta ɗaga kiran ta kara wayar a kunne ba tare da ta yi masa magana ba. Muryarsa ta jiyo yana faɗin, "Zo ki bani tea." Sauke wayar ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Sagir da ke magana da matarsa a bidiyo call yayi saurin kashe wayar ya juyo yana faɗin, "Gani na har sai ka kira wani ya zo ya yi maka wani abun. Bari ma na haɗa maka tea ɗin." Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. "A'a, ka bari kawai tunda dai na kira ta. Tashi ka je ka samu Abdulrashid ku kwanta." Sagir ya gyara kwanciyarsa yana faɗin, "To shikenan. Ta zo ta haɗa maka, amma ni a nan zan kwanta. Dan na san yanzu Abdulrashid ya yi bacci, ba zan je na katse masa baccinsa ba." Fuska Isman ya haɗe dan ya san komai shirin su ne ya ce, "Kana nufin ma ta zo ta same ka a ɗakin? Ka tashi ka fita malam, iyalina za ta shigo. Ko za ka hana ni ganawa da matata ce? Ina ga ina gashi yanzu kallo kallo kuke da naka matar. Shine ni za ka hana ni ganawa da tawa matar? Ba zan hana ka ba, amma ya kamata kai tunani ka san fa kariya ba abun wasa ba ce.
Kariya muke ƙoƙarin mu baka. Ba za ka je garin jaraba ka fama kariyar taka ka dawo mana da aiki baya ba. Ka jira idan ka daɗa samun sauƙi sai ka je gare ta. Asale ce, ina ruwanku idan na fama ɗin? Ina ce ƙafata ce. Eh, ƙafarka ce, amma mu ne da damuwa, don haka ma malam ka kwanta ka yi bacci, ita ma ba za ta zo ba. Ya kamata ma fa ka sauwaƙe wa yarinyar nan yanzu tunda ta haihu. Tunda ta riga ta haihu sai ka sauƙaƙe mata. Yawwa. Wani irin ɗagowa yana bin Sagir ɗin da wani irin mugun kallo, kana cikin hargitsatsiyar murya ya ce, wai ina ruwanka ne? Kana da matsala da ka hakan ne? Amma dai ka san ba son ta kake ba ko? Kuma ma ka ce ma da zaran ta haihu ma za ka sake ta. So ka sauwaƙa wa yarinya kawai ta huta da damuwa irin taka. Wani kallo ya watsa wa Sagir yana huci, ga baki ɗaya yanayinsa ya sauya. Bai kuma yin magana ba sai kwanciya da ya ringigine da filo, hannayensa yana ci gaba da huci. Sagir ya zuba masa ido sai kuma ma girgiza kai ya juya ya kwanta. A ɓangaren Sidra kuwa cikin dabara ta kashe wayarta inda Ummi ba za ta fahimci komai ba. Washe gari bayan sun yi breakfast, Sidra din na kicin tana wanke kwanuka da suka bata. Abdurrashid ya shigo, dubansa tai tana faɗin, ya Abdurrashid, kana buƙatar wani abun ne? Kai ya girgiza tare da faɗin, a'a. Sidra, wata takarda na gani ƙasan filo bro Esman, ina kamar ma takardar naki ne a ƙasan filon shi na gani. Dan shiru tai kana ta ce, takarda kuma? Ya ce, eh, naki ne madan saboda baya da wata matar bayan ke. Ƙirjinta ne ya buga, wata takarda ce wannan? Ko shakka babu takardar saki ce. To amma me yasa ta ji faɗuwar gaban madadin ma ta ji farin ciki yadda ta ji takarda? Ai da sauri ta juya ta fice ta nufi bedroom ɗinsa. A bakin ƙofar ɗakin suka haɗu da Sagir, ya dube ta cikin ƙasa da murya ya ce, idan baki gansa ƙasan filonsa ba, ki sa shi ya baki ko ki haɗa shi da Abba. Ido ta waro, wato har Sagir ma ya ga takardar sakinta kenan. Wani irin farin ciki ne ta ji ya turnuƙe ta. Ai da sauri ta shiga ɗaki. Da sauri ta nufi inda gado yake, ta haye kai ta shiga ɗakin, ta fara ɗaɗɗaga filo tana wurgi da su. Isman da fitowarsa kenan daga bathroom ɗaure da tawul a ƙugunsa. Ganin sa yasa ta miƙewa ta tsaya da ƙafafuwanta akan gado. Ta riƙe ƙugu tana faɗin, ina takardar yake, a ina ga ɗaga ka aje? Cikin rashin fahimta ya shiga takowa yana faɗin, wace takardar? Kada ka raina min hankali, na rantse yau ba zan ƙara wannan kwana a wannan gidan ba. Idan ma ban samu jirgin komawa ƙasata a yau ba, zan je wani gurin na kwana. Yau ba zan kwana a gidanka ba. Ka bani takarda na tafi. Hayo gadon yayi yana ƙoƙarin riƙo ta, tayi saurin matsawa baya tana nuna shi da yatsa tare da cewa, idan baka bani takardar sakina ba, na rantse sai na haɗa ka da Abba. Ka bani takarda ta kawai na ce. Ta ƙare magana cikin ƙaraji. Ai da ƙarfi ya fisgo ta ta faɗo jikinsa, ya matse ta gam a jikinsa yana wani irin sauƙe numfashi. Mutsutsu ta shiga yi tana faɗin, ka ƙyale ni, ka rabu da ni, ka bani takarda ta na tafi. Ga ɗanka can, zan bar maka kayanka. Ka sani kuma ba zan taɓa yafe maka ba sai Allah ya saka min. Wasu hawaye ne masu zafi suka fara zubo mata ta ko'ina. Suna zubo mata, ta kai hannuwa tana taɓawa, tana share su. Ka raba ni, ka raba ni da shi, ka raba ni da shi, ka karɓi abu mafi, ka raba ni da abu mafi girma da daraja a rayuwata, ka ƙuntata min, ka musguna min, ka raba ni da wanda ma yake sona da gaskiya. Me na tsare maka a rayuwa? Me na hane ka ko me na aikata maka mummuna wanda ka aikata min abin da ka aikata min? Ka sake ni, zan je na gyara rayuwata, na gina ta da inganci, duk da na san ma na rasa abu mai daraja a tare da ni. Ka raba ni da budurci na saboda son kai irin naka. Saboda son kai irin naka, wai kana sha'awata, ka ruguza min farin ciki. Ba zan taɓa yafe maka ba, na tsani. Ai da sauri ya haɗe bakin su ba tare da ya bari ma ta yi magana ba ko kuma ta ƙarashe magana da take yi ba. Sosai ya daɗa cusa jikinsa a cikin jikinta yana wani irin tsotsar bakinta da zafi-zafi har sai da suka zube akan gado. Sosai ya dage wajen saukar mata da kasala sosai. Sai da ya tabbatar da ya kashe mata jiki kana ya zare bakinsa yana jifanta da wani irin kallo mai shiga jiki. A hankali cikin fitananniyar murya ya ce, ko me zaki yi ba zan sake ki ba. Daga yau kuma kada ma na sake jin kalmar saki a bakinki. Numfashi ta ja da ƙyar dan ma ba ƙarya ya saukar mata da kasala, ta ce, zaka sake ni ba zan zauna da kai ba. Ba zan taɓa zama da mijin da bana so ba. Shi ma baya so na, ya tsane ni kamar yadda ni ma na tsane shi ba. Zan yi rayuwa ne da mijin da nake so yake so na. Wani irin lumshe idanuwa yayi kana ya kunce tawul ɗin jikinsa da ƙarfi ya janyo ta yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Ta yi saurin zillewa ta sauka kan gado. Kallon sama da ƙasa ta yi masa kana ta ce, Daga kan yau zan fara gina ingantacciyar rayuwa da zan yi nan gaba. Kana tunanin ma za ka sake samun kaina ne? Sha'awa ta fa kawai kake. Wallahi Allah ya isa da ka raba ni da mai sona mai ƙaunata. Ba za ka taɓa sake samun kaina ba, kuma wallahi sai ka sake ni yau ɗin nan, ba ma sai gobe ba. Zan je na haɗa kayana. Ka sake rubuta ka aje, ka rubuta ka aje, ka aje min shi ƙarƙashin, ka rubuta min ka aje min shi ƙarƙashin filo. Zan zo na ɗauki kayana da kaina. Ta juya ta yi waje ta banko masa ƙofar, ji kake kaf ta buga ƙofar. Wani irin rumtse idanuwa ya da ƙarfi tare da naushin katifar kamar zai burma shi. Ai da ƙarfi ya shiga ya mutsa gashin kansa, yana jin zuciyarsa na wani irin tafarfasa. Ji yake zuciyarsa tana tafarfasa ta ko'ina. Kayanta ta shiga haɗawa tana yi tana sharar ƙwalla. Ummi da ta fito daga ɗakin da Abba yake, da sauri Abdulrashid ya matso inda take ya ce, Ummi, na ga Sidra ta fito daga ɗakin Isman tana kuka, kuma na ga tana haɗa kayanta yanzu. Da sauri Ummi ta yi cikin ɗakin. Abdulrashid suka tafa da Sagir da ya fito ma a kwarido. Isman da ya fito da jallabiya a juye tsabar tashin hankali, akan idanuwansa suka tafa. Bai bi ta kansu ba ya shiga ɗaki da take ciki da sauri. Ummi na tsaya kanta tana tambayar ta me ke faruwa, bata iya mata magana ba sai kuka kawai da ta fashe mata da shi. Ai da sauri ta juya gare shi cikin kakkausar murya ta ce, wallahi wallahi Usman, na bincika na gano wani musgunawan kake mata, ranka sai ya mummunar ɓaci. Ta dubi Sidra ta ce, me ke faruwa Sidra, kin gaji da zama da shi ne? Dan ina da tabbacin haƙuri da juriya da kika yi da shi. Me kike da buƙata Sidra? Ƙwalla ta share kana cikin muryar kuka ta ce, takardar da ya aje a ƙasar filo nake so ya bani zan tafi. Wani irin waro idanuwa Ummi ta yi tare da faɗin, Usman sakin ta kai? Da sauri ya girgiza kai ya ce, wallahi Ummi ni ban sake ta ba. Rufa min baki, ina takardar da ta gani, wato ka sake ta shine ka kuma karɓe takardar saboda mugunta irin naka na maza. Ka je maza maza, ka je ka ɗauko shi ka kawo min yanzu, ba sai an jima ba. Cikin matsananciyar tashin hankali ya ce, ni fa babu wata takarda da na aje ƙasan filo, ni ban sake ta ba. Cikin tsawa Ummi ta ce, fita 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 na ce yanzu ka je ka ɗauko min takardar ka kawo min. A kiɗime yayi waje. A falo ya ga Sagir da Abdulrashid, ya dube su a gitse yana faɗin, anya Abdulrashid kai ɗan uwana ne kuwa? Sagir kai abokina ne kuwa? Ya juya da sauri ya shiga bedroom ɗinsa, ya shiga wurgi da duk abin da ya ci karo da shi. Sagir ya bi bayansa da sauri ya rirriƙe shi yana faɗin, ka bari mana Loki, me haka? Zaka ji ciwo fa, ka bari. Jajayen idanuwansa ya zuba masa ya ce, ai gara ma na ji ciwo da ciwon da kuka jima da jima zuciyata shi. Me yasa kuke son raba ni da ita? Me yasa? Me yasa? Ya faɗa cikin karace. Murmushi Sagir yayi, ya bugi kafaɗarsa ya ce, haba Loki, haba Loki, kai da ba son ta kake ba, me kuma na wani damuwa da wannan? Ina son ta, ina son ta, ban sanya akai ba. Na ji ina son ta, ba na son rabuwa da ita, ina ƙaunar ta, ba na son abin da zai raba ni da ita. Kalmarsa ya doki kunnen Sidra da yanzu suka shiga. Ummi na riƙe da hannunta, Abdulrashid na biye da su. Ba ƙaramin daɗin hakan Ummi ta ji ba, amma sai ta haɗe rai ta ce, ka ɗauko takarda ka miƙa min shi nan. Da sauri ya juyo ya ce, ki yi haƙuri Ummi, Ummi ki yi haƙuri, Ummi ki yi haƙuri. Murmushi Abdulrashid ya yi da suka haɗa idanuwa da Sagir a lokacin. Suka wani murmushi. Ummi ta ce, haƙuri kake bani? Idan ma kaya ga wanda ma ka rubuta ka sake rubuta wani yanzu ka kawo min. Sagir ya ce, ayi haƙuri Ummi, ayi masa afuwa. Ummi ta saki hannuwanta tana faɗin, tsaya ya baki ki fito da shi, ina jiran ki. Ta fito, Abdulrashid da Sagir suka bi bayanta. A hankali ta tako ta tsaya a gabansa ta miƙa hannuwa ta ce, ba ni na tafi. Ido ya rumtse tare da buɗe su akan ta, kana ya riƙo hannuwanta da ta miƙa masa tare da jefa idanuwansa a cikin nata. A hankali ya furta, ba zan yi ba, ba zan iya ba. Za ka iya, babu amfanin zama guri guda, zukatan da ba su aminta da junansu ba, ba su da wani amfanin zama a tare. Ka sallame ni kawai don Allah, ba na son ka, ba na son na ƙara buɗe idanuwa na ganka. Janyo ta jikinsa ya yi rungumo ta ya kawo bakinsa saitin kunnenta, a hankali ya furta, za ki so ni fiye da wanda kike wa wancan ɗan ƙauyen, ko yanzu ma kina kishin ina ne? Ko yanzu ma kina kishi na? Baki ta murguɗa ta ce, ba zan taɓa son ka ba. Cak ya ɗaga ta ya haye da ita kan gado ya dire ta yana faɗin, ai ko yanzu yanzun nan ma kina so na, kin makara yarinya da har kika yi sake so na ya samu gurbi a cikin zuciyarki. Ni fa idan mace ta kamu da sona sai an tsaya da addu'a sosai akan ta kafin nan ta iya daina sona. Fuskanta ta yamutsa ta ce, ni ba irin waɗancan matan ba ne.
Allah ya min tsari. Tuni ya haɗe bakin su ya shiga kwance mata lissafi da salonsa mai tsayawa a rai. Daga nan ya samu isa babban muhallinta. Domin a wannan lokaci bai bar ta ba, duk iya ƙarfi da dole dole da take ƙoƙarin aikatawa a banza. So sai da ya samu abin da yake da buƙata. To dai duka duka za mu dakata nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ba fa tsayawa labarin nan zai ba har ƙarshe. Yanzu ba ku ƙara jin cewa ya tsaya sai kun ji mun je bango. So mu dakata a nan, mu haɗu da ku a littafi na gaba.